إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai mai kowa mai komai, tsira da aminci kuma su tabbata a bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabansa da iyalansa duka baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwaye na wannan daddali mai albarka, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. To yau kuma kamar kullum mai kowa mai kuma ya ba mu iko kuma mu hawo bisa kan wannan gida ba don komi ba saboda mu ci gaba da abin da muka saba muna yi na tunasarwa da jawo hankali wannan da yake muke roƙon Ubangijinmu Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Bayan haka ina fatan kuma dukkanmu muna lafiya, dukkanmu mun tashi lafiya da mu da iyalanmu duka. Ma roƙon Allah masu ciwo a cikinmu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya, masu wadata Allah ya ƙara su, masu kunci kuma Allah ya yalwata. Ubangijinmu Allah ya ji kan marigayenmu, Ubangijinmu Allah ya sa sun futa wanda ke ƙarƙashin hukunci kuma Allah ya musu rahma. Bayan aka yau saƙon da muke da shi za mu yi magana ne game da batun wani kasuwanci mai riba. Kasuwanci mai riba. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shi wanga zance da za mu yi game da kasuwanci mai riba falala ne wanda yake Allah ya ba mutum kaɗai. Domin saboda Allah ya girmama mutum ya kuma fifita shi, ya yi mai ni'ima na magana. Ba wanda ya samu wani sai mutum ko kuma mu ce da aljan waɗanda su kuma duniyarsu daban. Sa'annan kuma ya sanya mana ni'iman mutum shine mai halshi, ni'iman da ya ba mutum, ni'iman da yake za ka yi magana shine halshi. Wannan halshen nan mutum na iya aikata, yana iya aiki da wannan harshe in ma wannan aiki ta zamo alkhairi ko kuma ta zamo sharri. Allah kiyamu da sharri. Kuma duk wanda ya iya yayi ƙoƙari ya doki wannan harshen nan ya aikata shi a bisa kan alkhairi, to sai ta kai shi zuwa ga daɗin kai duniya. Sa'annan kuma ya samu masauki wanda take mai ɗaukaka a ranar tashin alkiyama. Haka kuma da idan mutum ya doki wannan kuma harshen nan kuma ya aikata shi kan kishiyan wannan da yake ba shi ba kuma, to kuma sai ya kila la'alla ya zo mai hallaka da hasara. Sa'annan abin da ya kamata mutum ya shagalar da kanshi kuma a cikin lokaci shine ya doki wannan harshen nan ya yi ambatan Allah da shi. Ambatan Allah ko kuma karatun Alkur'ani wani abu ne wanda yake kasuwanci ne wanda yake ba hasara a cikinta. Shi sa muna jan hankulanmu yau, mu mata sau da yawa mu ne masu yawan magana, mu ne masu yawan kara, mu ne masu yawan surutu, amma mu gane Kan cewa harshen nan da Allah ya bamu nan, ya bamu ne ya zama mana ni'ima. In kuma muka iya muka san da za mu sarrafa harshe, insha Allah harshe sai ta zama mana sanadiyar samun dumbin lada, samun dacewa, samun warkewa, samun dukkan abin da muke so. Farkon abin da yake mafificin ambatan Ubangiji shine karanta Alkur'ani. Kur'ani ita ce farkon zikirullah, ita ce farko. Duk ina aka ce ana neman ambatan Allah, to Kur'ani ita ce farko. Shi yasa yar uwa, ina jan hankalinki kamar idan baki iya karanta Alkur'ani ba, yi ƙoƙari ki sa kanki cikin masu karanta Alkur'ani. Idan ba ki koyi Kur'ani ba, yi ƙoƙari, bai yi too late ba, tun da ba dama kina raye, kina da lafiya da sufanki duka, ki ƙoƙari ki koyi Kur'ani. Ko da kulli yaumi zaki ta dokan aya ɗaya ne, ki nemi wanda zai karantar da ke. Domin wannan shine wanda yake kasuwanci wanda yake ba hasara. Shi sa Allah ya yi magana a cikin Alkur'ani mau irin waɗanda suka yi, ya ce masu sai da sallah, masu ba da zakka, sa'annan masu karanta Alkur'ani. Allah ya ce wai suna kasuwanci wannan da ba hasara ciki, wai yarjuna tijaratan lan tabur, wai suna wani business da ba hasara ciki. Alkur'ani, idan mutum ya karanta Kur'ani, ba ki karanta ka Kur'ani ki faɗi, ba ki karanta Kur'ani ki bashi, ko ki iya ko baki iya ba, ma dama kina kan hanyar koyon shi. Shi yasa lokacin da mutum ke karanta Alkur'ani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana wai almahir fil Qur'ani ma'a safaratil kiramil barara, wanda yake gwani ne a cikin karanta Alkur'ani, wai yana tare da wasu mala'iku wanda suke kubtattu. Kin iya ki karanta shi warararara, yadda kike karanta shi haka ake baki lada. Kuma wanda shi kuma bai iya karanta Alkur'ani, yana faɗuwa yana tashiwa, ya ce lahu ajran, ya ce yana da lada biyu, ga ladan karantawa, ga ladan wahalan kuma da yake ana fama. Da yawa iyaye yanzu suna ga kama haba ai lokaci ya wuce, a ce da wanga lokaci za mu yi karatu, ai haba ai lokaci ya tafi, ina lokaci bai tafi ba. Mu doke, mu yi ƙoƙari mu doki lokacin mu kadan. Ko da yaro ne a cikin gida, idan kin girma ba ki iya ki je makaranta, ko da yaro ne a cikin gida za ki iya ki jawo wannan yaron nan. Tunda Allah ya sa yau muna da 'ya'ya suna zuwa karatu, in ya je ya zo, zo wani sura kake ciki, gwada mini suratul Fatiha, ki karanta, inda bai yi kyau ba ya ce umma ba haka ba ne, gyara haka ne, har da kaɗan kaɗan. In yaro zai wuce ne mu kira shi cikin anguwa, zo ka nuna mini, ko da ya kare a dan kyautata mai wani abu, gobe ma shi zai zo ya wuce, domin ko kin kira shi ki ce ya zo ki nuna mai Alkur'ani. In kuma muna da ma'in da muke da ƙarfi kuma ne, mu yi ƙoƙari mu nemi inda makaranta yake mu yi karatu, domin wai babban zikiri ko kuma ambatan Allah da ya fi karanta Alkur'ani. Idan kin karanta kowane harafi, Allah zai baki lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce harafi, bai ce alif lami ba, alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10. Idan kin karanta shi lada 30. Idan kika ce bismillahir rahmanir rahim, za baki lada 180 da 90, 190 za a baki. Sa'annan za a koma a ribanya miki. Ashe yar uwa, wanga shine tijaratan lan tabur, wanga shine ko tijaratan rabiha, kasuwanci mai riba shine karanta Alkur'ani. Bayan karanta Alkur'ani, shi kuma falalan ambatan Allah shine zikrullah. Zikrullah, ambatan Allah. Mun samu hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce mana, ya ce ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum.
Yace shin in ba ku labari da fiyayyen aikinku, wa azkaha inda malikikum, wanda take kuma tafi sarki a wurin Ubangijinku, wa arfa'aha fi darajatikum, kuma ita ce wanda za ta cira muku darajojinku, wa khairun lakum min anfaki dhahab wal waraq. Sa'annan kuma ta zo ta fi muku alkhairi da mutum ya ciyar da zinariya ko kuma arzikinsa ko kuwa azurfa. Wa khairun lakum min an talqu aduwakum, kuma ya zamo fiye da yake alkhairi ma da ku hadu da makiyanku. Fatadribu a'naqahum, ku yanka wuyoyinsu, wa yadribu a'naqakum, so ko kuma su su yanka wuyoyinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayan sahabai, shin nuna muku abin da yafi wa? Sai sahabai suka ce bala, suka ce eh ya Rasulullah, ka nuna mana. Yace zikrullah, shine ambatan Allah. Ambatan Allah shine yafi ma mutum duk, ya ake kiran shi, shine fiyayyen aiki bayan sallah da wasu abubuwa da karatun Kur'ani. To shine cikin sauran aiki kuma shine fiyayye, kuma shine wanda ya fi salkaka mu a wurin Allah, shi kuma ne wanda ya fi ɗauke mana daraja, ɗaukaka mana daraja, kuma ya fi ma mutum ma ka fidda zinariyanka ko azurfa ko arzikinka ka ɗauki ka ciyar fi sabilillah. Shi ambatan Allah ya fi ka gamu da makiyinka ka yanka wuyan shi ko ya yanka wuyanka. Ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ne ambatan Allah. Yan waye mata, mu zamo masu ambatan Allah, mu zamo masu ambaton Allah. In kina zaune gida, zamo mai ambatan Allah. Idan kina wanki, zamo mai ambatan Allah. Idan kina girki, zamo mai ambatan Allah. Ya zamo ambatan Allah nan kuma sauƙi ne, ba wani karatun Kur'ani dogo ba ne. Yaya ake ambatan Allah? Shine in ma ki ta subhanallah, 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 ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Wanga ambatan Allah ne kuma tana da girma sosai, tana da matsayi sosai, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kalma guda biyun ga, ya ce kalmatani hafifatani alal lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai wasu kalmomi guda biyu suna da sauƙi akan harshe, amma suna da nauyi akan mizani, kuma masoya guda biyu ne a wurin Ubangiji. Wannan kalmar nan Allah yana son shi. Shine zaki zauna kina ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Sarauta ya salkaka ma Allah da godiyansa ko da yabonsa. Sarautan Allah ya sarauta ya salkaka ma Ubangiji wanda yake mai girma. Shine wanda ya fi ki waƙa, shine wanda ya fi ki doki ki wani firan da bai dace ba. Yasa farko mun yi magana muka ce halshe, idan kika iya sarrafa halshe, kika iya juya halshe, she zo miki sanadiyan samun daraja da samun kusanta da Allah. Don halshen nan bai kamata mutum ya sake halshen shi ya yi ta faɗin magana haka kawai ba. Ba kowane magana je zo ne ki saka bakinki ciki ba. Wanda yake mumini mai kusanta da Allah, maganan da bai gano shi ba ma bai shiga. Wani magana ma ya gano kama ya kamata ka kau da kai. Barin faɗin shi shine mafi alhairi. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin wani hadisi ya ce Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul.